Muna Allah wadai da abin da gwamnatin CNSP ta yi wannan satin da muke ciki. Magana ta gaskiya, abin da CNSP suka yi wanga satin abin Allah wadai ne da dukkan wani ɗan Niger. Kuma muna kira ga dukkan malumman Niger waɗanda lokacin da aka yi juyin mulki suka fito suka yi ta'addu'o'in Allah kama Niger kwanciyar hankali. To ya kamata kuma ku fito ku jama gwamnatin ƙasar Niger kunnai da kurakuran da suke yi a cikin mulkinsu. Kowa ya gani a cikin wannan satin an kai har-hare a cikin ƙasar Nijar fanni daban-daban, inda an kashe jami'an tsaro da ƙyan farar fulla da dama a cikin ƙasar Nijar. Amma duk da wannan bai hana CNSP suka tara mutane an ka yi zaɓe na Miss Niger. Wanda wannan miskin da an ka yi zaɓe a Niger, magana ta gaskiya, mu mun yi Allah wadda kuma mun yi baƙin ciki rishin sanin ciwon kan CNSP da suka nuna ma al'ummar Niger, rishin kulawa da suka nuna ma al'ummar Niger, rishin ba su ba al'ummar Niger muhimmanci ba. Yau ana kashe al'umma lokacin da ake zaɓen wannan miskin. Kowa ya gani a cikin jihar Tawa, wani gari da ake ce ma Iknewat, an kai hari inda ake cewa wasu rahotanni suna fitowa suna cewa an kashe soja 40 da wani abu, wasu ce 54, wasu su ce sojawa ne aka kashe, adadin ya fi haka, zai iya kaiwa 100 in an gama da ƙyan farar fulla waɗanda ba sojawa ba. Amma kuma mun gani, mun ga gwamnatin CNSP sun tara al'umma, musamman ministruka na Niger, suna taro wai ana zaɓen sarauniyar kyau. Allah waddan sarauniyar kyau wadda aka zaɓa ta Niger. Allah wadda rai, mun yi Allah wadda rai, mu mun yi Allah wadda rai, kuma ba mu ji daɗi ba abin da CNSP ta yi, saboda wannan taron ya nuna kenan sojawan mu ba a ba su daraja ba da bakin daga. Wannan taron ya nuna al'ummar mu da ake kashewa kenan gwamnatin CNSP bai kula da waɗannan al'umma, ko kuma babu ruwan shi da waɗannan al'umma, ko kuma ya nuna ko in kula da waɗannan al'umma. Ta ne za a yi ana kashe al'umma, radda ake kashe al'umma za ku fito ku yi taro na zaɓen sarauniyar kyau, saboda kawai a zo a birge Turawa, a birge Yahudawa? Tunda kowa ya sani ba shiga ta musulunci take ba. Ku diba gashi, gashin ta ga fili, ku ji ƙananan kayan ta sa. Kuma wai wannan taron shine ake yi a ran da aka kashe mana sojawa fiye da 40 a cikin ƙasar Niger. Mu dai mun yi Allah wadai da wannan abin da CNSP ta yi. Mun yi Allah wadai da duk waɗanda suka zo wajen wannan taron, kama kan minister ne, kama kan sojawa ne, kama kan talakawa ne, kama kan duk wanda ya zo wajen wannan taron, mun yi Allah wadai da shi, saboda ana kashe mana al'umma, ana kashe mana talakawa, ana kashe mana sojawa. Ba ku ga wannan abin ba na alhini, sai ku za ku haɗa mutane ku yi wani taro na shirme, ku yi wani taro na banza wanda bai da muhimmanci yau, bai da muhimmanci gobe. Za ku iya faɗa mana miye taron zaɓen sarauniyar kyau da aka yi a Niger a ran da aka kashe mana sojawa a ƙasarmu a cikin jihar Tawa? Miye amfanin wannan taron? Ku fito ku mi 'yan Niger bayani, mi wata riba Niger za ta samu na zaɓe da aka yi na sarauniyar kyaukin? Wace riba za a samu? Mi aka samu a ciki? Mi wata amfanuwa ƙasar Niger ta samu? Wata amfanuwa kuma wannan sarauniyar kyaukin ta kama Niger? Kenan wannan abin da CNSP suke yi, dama al'umma sun fara zargin CNSP, 'yan siyasa kuke ma aiki, 'yan siyasa ke baku umarni, 'yan siyasa kun ka haɗa kai da su. To wannan abin ba zai kai ko ina ba, ba zai kai ko ina ba. A can baya mun ga 'yan siyasa ana kashe mana al'umma su nuna babu ruwansu. Kun zo kun karɓi mulki, kun ce ku kun iya, ku kun san ciwon talakawan Nijar, ku za ku kula da su. Kuma gashi kuma ana kashe al'ummar Nijar, kuma ko in kula, babu ruwanku, babu ruwanku. Kenan ta'addanci saboda shi kuka yi juyin mulki yan CNSP. Ta'addancin kuma ƙara ƙaruwa shike a ƙasar Nijar. Mu muna Allah wadai da duk wani soja, duk wani general, duk wani mai tenue na ƙasar Nijar wanda ke yi ma ɗan siyasa aiki. Muna Allah wadai kuma muna roƙon Allah ya ɗebe mai albarka ko waye shi. In dai kana da tenue kuma kana ma ɗan siyasa aiki, muna addu'a Allah ya ɗebe maka albarka ko kai waye. Tunda wanga tenue kun sa shi ne, duk wanda ɗauke da tenue ya sa shi ne don yi ma al'ummar Nijar aiki, ya sa shi ne don yi ma ƙasar Nijar aiki, ya sa shi ne don shi kare rayuwar talakawa, ya sa shi ne don ya kare martabar ƙasar Nijar.
Kuma mun ga masu tenue da dama ƙasar Nijar, kuna ji kuna yi ma ƴan siyasa aiki. To duk wani mai tenue na ƙasar Nijar wanda ke yi ma ƴan siyasa aiki ba ƙasar Nijar ba, muna addu'a Allah ya tsine mai albarka, kowaye shi. Kowaye shi. Muna addu'a Allah ya tsine mai albarka, kowaye shi. Yau ana kashe muna al'umma, ku kun je kuna taro na zaɓen sarauniyar kyau. Allah ya ɗebe ma wannan sarauniyar kyaukin da aka zaɓa albarka. Ba mu goyon bayanta, kuma ba mu goyon bayan duk wanda ya je wajen wannan taron. Ba mu buƙata. Ba shi ne ke gaban mu ba a Nijar. Alhinin ƴan uwanmu da an kashe, tunda sun rasa ransu ne wajen kare martaban Nijar. Sun rasa rayuwarsu ne wajen su ceto mutuncin Nijar. Amma wannan bai dame ku ba. Kun ji kuna dariya, kuna sharholiya. Abin Allah wadda, abin takaici, ku dibi yanda suka tsutsu da ido suna kallon mace. A ce mata su ne za su juya muku ƙwaƙwalwa, ku manta da tonon asirin da ake ma Nijar, ta'addancin da ake a Nijar. Kun manta da shi, kun yi watsi da shi, kun zo kuna kallon sarauniyar kyau. Ina za ku sa rayuwar ku waɗanga sojawan da ministrokar kuka zo? Me ye amfanin ku? Wani gudunmawa kuke ba Nijar wurin tsaro? Kun ƙyale ƴan uwanku sojawa, ƙannan ku, ɗiyanku waɗanda ke cikin daji ana kashe su. Ana kashe su, kun dawo cikin gari kuna haɗa taro na sarauniya, sarauniyar kyau kuma. Wannan ba abin Allah wadai ne ba gare ku sojawa? Wannan ba abin kunya ba ne a gare ku sojawa? Ku zo kuna buɗe ido, kuna dariya, kuna mi, ana kashe ƴan uwanku cikin daji, ba ku jin kunya, ba ku jin tsoron Allah. To mu ba mu goyon baya. Abin da ya faru na ƙasar Nijar wanga sati, muna Allah waddai, kuma muna miƙa ta'aziyyar zuwa ga iyalan waɗanda suka rasa rayuwarsu. Allah ya sa can tafiye musu nan, Allah ya ji kansu da rahama, kuma muna fatan Allah ya sa ta'addanci ka ƙarshe a ƙasar Nijar. Sojawa waɗanda ke cikin daji, muna jinjina muku, muna ƙarfa muku gwiwa, ku dage don tseratar da mutuncin Nijar. Duk wanda ɗan ta'adda ya kashe yana bakin daga, yana da tenue, yana da bindiga, ya tabbatar ya sa a cikin kanshi cewa ya yi shahada. Muna godiya yan uwa, ku yaɗa muna wanga bidiyo har ya kai ga iyalan wanda aka kashe, muna yi musu ta'aziyya, muna roƙon kuma Allah ya ba su haƙuri, Allah ya sa kuma sun yi shahada, don babu tantama, babu ma wani nace nace sun yi shahada, saboda an iske su ne suna bakin daga suna tsare ƙasarsu aka kashe su. Kenan jan hankalin da za mu yi ma manyan sojawa na Nijar, kusan ciwon kanku, kusan ƙasar nan fa tamu ce, babu wani wanda zai zakuwa ya sa ku aiki ku yi dibin ku yi. Muna godiya yan uwa.